Babu shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata 22 ga watan Almuharram shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da daidai kenan da 7 ga watan Yulin 2026 miladiyya. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta binciki kamfanonin X da Meta da Alphabet da wasu kamfanoni da ke da amfani da fasahar AI a Najeriya kan zargin satar bayanai ba tare da izini ba. Gwamnatin tarayya ce dai ta baiwa hukumar FCCPC umarni domin bincike tare da gano zarge-zargen karya dokokin amfani da ɗaukar bayanai daga kafafen yaɗa labarai ba tare da izini ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC haɗin gwiwa da hukumar daƙile cin hanci da rashawa ta ICPC sun shirya taron wayar da kan ma'aikatan hukumar kan cin hanci da rashawa gabanin babban zaɓen 2027 da ke tafe. Shugaban hukumar Farfesa Joash Ojo Amupitan ne ya buɗe bayar da horon da aka fara jiya Litinin a babban birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya raba motocin hawa guda 50 ga ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW reshen jihar. Gwamnan ya ƙaddamar tare da wato bayar da tallafin gudunmawar motocin guda 50 a gidan gwamnatin jihar da ke Gusau, kamar yadda mai magana da yawunsa Suleiman Bala Idris ya bayyana. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya buƙaci al'ummar Najeriya, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai, da su dinga tantance bayanai gabanin watsawa, inda ya bayyana cewar ma'aikatarsa kowane lokaci ƙofa a buɗe take domin samun bayanai na gaskiya akan halin da Najeriya ke ciki. Ministan ya bayyana haka ne a yayin babban taron buɗe Arewa Media Summit da ya halarta a birnin Kano ranar Litinin. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya bayyana cewar gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ci gaba da amfani da fasahar zamani wajen inganta ayyukan sojin ƙasa ta yadda za a ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa domin yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. Kashim Shettima ya bayyana haka ne yayin da ya halarci biki na ƙarshe na bikin ranar sojoji ta 2026 a Fatakwal ta jihar Rivers. Mai baiwa wato babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin labarai da wayar da kai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya ƙaddamar da shirin Gani Ya Kori Ji, wanda za a dinga bijiro tare da ɗauko ayyukan shugaba Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya. An ƙaddamar da shirin ne a yayin wato babban taron Arewa Media Summit da aka yi a Kano, taron da aka yi domin wayar da kan 'yan jarida da masu amfani da kafofin sadarwar na zamani domin inganta ayyukansu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Bukar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.